Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam, yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci, idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci, duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan bene sai saman bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Safiya. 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 Kwana biyu fa sai ki ta zurfin tunani. Ina kike tafiya ne haka?
Wallahi wasu irin mugayen mafarkai nake ta yi ne kwana biyun nan.
To amma kuma sai ki kasa gaya mun? Akan me?
Wai ni ɗazun nan na yi mafarkin wai Mero ta sha guba ta mutu.
Mero ta sha guba?
Abin ya dame ni dai, ina ta tunani.
Irin wannan in kin gani ko kin gida zaki kika ɗan ji abun nan, yi addu'a ki kwanta. In kin zo bacci, yi addu'a ki kwanta. Haka aka koyar mana. Kar ki taɓa bari shaiɗan ya samu dama da zai kutsa ya shiga yana miki irin wannan waswasin a cikin rayuwa.
Ina yi insha Allah, kuma zan mai da hankali wajen yi.
Yanzu ina ita mai ran yaushe tana ina?
Tana cikin ɗakinta.
Ta kin ganta ɗazu ko jibi ko kuma yaushe?
Kai, ban leƙa ta ba gaskiya.
Leƙa ta. Gwara a san a wani hali take ciki ita ma. Ai ba ki da wata damuwa. Likita ya ce duk abin da yake so a kula da ke a baki ki ci, musamman abubuwa masu inganta jiki da za su ƙara miki lafiya don kula da abin da kike ɗauke da shi.
Ni ma ai ba zan yi wasa da cikin nan ba, saboda ina son yaron ko yarinyar su zo da ƙosasshiyar lafiyarsu.
Yauwa Mero, yanzu me kike so ki ci?
Kuma menene, ni dai wanda dai zai ƙara min lafiya.
To yanzu bari in tashi in ga a taso Safiya ta duba ta ga me za a miki mai ɗan ruwa-ruwa da inganci da za ki ci. Ki sauri ta haɗa miki ko?
Eh, amma idan ma bacci take ba sai ka tashe ta ba, ni zan je in haɗa da kaina.
A'a, ke yaushe zan bari ki tashi ki sai ki wani, ita dai za ta tashi ta je ta yi abin da za ta yi. Bari in kunna miki ɗan kallo saboda kafin ɗan lokacin sauraron jira ko?
To amma ni cartoon za ka samu.
Sa miki Tom and Jerry?
Eh, mai mage da ɓera ba?
To shi kenan. Bari in same ta. Yanzu sharp sharply. Kin san halin mutuniyar. Na dai ɗan fafata amma dai ba labari tukuna. Bismillah. Eh to. Amma na san dai za ta tashi yanda na bubbuga ɗin da yawa.
To in ba tashi ba bari kawai in tashi sai in je in haɗa mana break.
Akan me? Ke da an ce ba a son ki wahala da wasu abu kuma me ya kai ki zuwa wani shiga kicin da wani abu? Aboki.
To ai ni gani na yi ma wannan zaman da nake ko shi ai ciwo ne, ya kamata a ce ina ɗan mummotsa jikina.
A'a, su ai ma'aikatan lafiyan da suka ce ai hakan sun fi mu sanin dalili. Za ki motsa ɗin ai. Da na gan ki haka. Kin san kika mutu ki hakan ma fa kin fi kyau.
Au, wa in ma na yi fushin kyan nake yi?
Sosai mana. Wa ya sani ma ko abin da za ki haifa ɗin ya fi ki kyan. Ɗan lakato kyan.
To na daina murmushin tunda shi ma kyau yake sa.
Yanzu dai ki ɗan ƙara haƙuri. Yanzu za ta fito. Na tashe ta.
Salamu alaikum.
An fito?
Wallahi ku yi haƙuri, baccin ne ya min nauyi da yawa.
A'a, baby za ki ba wa haƙuri, ni dai ba mu ba.
To ɗana a yi haƙuri.
A'a, ya ni kuma kin ce ɗanki.
Ai mana, ɗana da ni da baby na ba?
Oho, yanzu dai kika gyara magana.
To, a kamata ya ɗan me za ki mata ne, me kike so ki?
Kunun tsamiya nake so.
Kunun tsamiya?
Kunun tsamiya? A ina za ki samu kunun tsamiya?
A'a, ai na ga shi ma kunun tsamiya yana ƙara lafiya, ko ba ku san amfanin tsamiya a jiki ba ne? La.
A Safiya, in dai da yanda za a haɗa mata kunun tsamiya.
Na farko dai ni ban iya kunun tsamiya ba. Na biyu kuma ko da na iya ba zan mata ba, saboda lafiyarta da kuma lafiyar abin da yake cikinta.
Ai kuwa kunun tsamiya dai yana ƙara lafiya gaskiya. Ba ku dai sani ba ne.
To, yanzu dai ma kunun nan ba zai samu ba, Safiya ki je a samu farfesu da ɗan madara a kawo mata ta sha.
Da dai zai fi.
Ku dai ci ku, amma ni ban da ni.
A'a Mairo, kar fa ki gardama.
To na ji, aje a kawo.
Ko ke fa?
Akwai wani abu da na lura da shi Mairo, wataƙila ko saboda kin yi rayuwar ƙauye ne? Duk wasu abubuwa na jin daɗi masu ɗanɗano na gina jiki, ke baki san su ba kuma ba su dame ki ba.
Alhaji na fa san su, duk waɗannan kayan daɗin da kuke ci, ni ma fa muna cin su fa. Kawai dai da babanmu ne ya rasu, mu ma wani ɗan jin daɗin sai ya zo ya ɗauke mana. Amma ina da wayewa fa, ina da ilimi, saboda makaranta ma na yi NCE.
Na gama abinci, za ku iya tasowa.
To kin ji an kammala.
Gaskiya idan na je dining ɗin nan zuciya na tashi zai yi, a kawo nan in ci.
Mairo ba za ta iya cin abincin nan dining ba, ina ganin ki ɗauko ki dawo da shi nan sai ta samu ta saka a bakinta. Bari ta kawo. Ɗauko ki kawo nan ɗin ta ci. Idan an samu an kawo ki zauna ki ci abincin nan sosai, musamman ma saboda yanayin lokacin da kika ɗauka kin ga ba komai a cikinki. To ga ta nan ma. Yawwa. Masha Allah.
Yi da jiki. Ai da kin janyo tebur ɗin ma ko? To shikenan dai. Duba ki ga wanne ke kike abin nan. Lafiya?
Wannan abinci yana tayar min da zuciya, ɗauke shi.
Abincin? Rufe, rufe, rufe. Zuciyarta ta tashi, rufe ni Safiya.
Kamshin ba daɗi.
Kamshin ba daɗi. Ka wannan dai laulayi naku abun dai sai dai addu'a. Yanzu me zaki ci kenan?
Gaskiya zuma nake so.
Safiya, a kawo mata zuma ta sha.
Ba mu da zuma.
To ko me gadin nan zan ba ni je karɓa mata a bakin hanya.
Amma dai ka san halin mai gadin nan da lalaci ko? Za ka iya aiken shi ya je ya zauna. Zai dai fi in ka tashi ka je da ƙafafunka ka siyo mata.
Sai dai kuma wannan.
Sai dai ka aika a siyo mata.
To ya za a yi?
Na fi son in bi ka inda za ka je ka siyo zuma mu tafi tare in tattaka a nan.
Ki fita ki tattaka a ina? Ke da ake ƙoƙarin abin da zaki saka a cikin ki kuma me na magana tattaka? Safiya, yanzu abin da ya kamata ina ganin taimaka mata ku je farfajiya sai ta ɗan zazzaga a nan ta ji ƙwarin ƙafafuwan nata.
Ba matsala. In tana so sai raka ta ai.
To shi kenan dai, amma dai ni kin ga ki ma dai haƙura da wannan da Allah ta takawa. Amma ma fara tukunna yanzu ki ci abincin. Amma da wani abin da zan ƙaro miki sai a ƙaro miki, ba ɗaukar lokaci zan ba. Tunda kawai zuwa za a siyo zuma a dawo. In ji Mero?
To.
Zauna, na zuwa bari in kawo ki.
Zafi nake ji.
To, in kunna miki fanka ne? Don na ga esin tana yi ai.
Me yake faruwa? Eh?
Wai zafi take yi.
Zafi? To ki gyara mata fan ɗin mana ko kuma a mata fifita ne ko? Da kuma fici a mata fifita.
Amma ai ka fi kowa sanin cewa bamu da mafici a gidan nan ko?
Idan ma babu akwai a cikin kayana.
To ɗauko na kayan nata. Yi sauri ki ɗauko. Bari in je in abun nan.
Hello? Dan Allah yanzu yanzu nan ina so yanzu na mu haɗa alkawo ƙarshen lamarin nan yanzu.
Okay. To kuna ina?
Ko ke fa? Wannan ita ce akwatin take da ta ara ko wacce kika siyo a Jidda.
Sak ma kuwa.
Masha Allah. Yawa, wannan ita ce rigar ki da ta ara ke mata kona miki ko? Ya kika shiru ko dai har yanzu gaban ce bata ƙare ba shekara guda.
Abin da yake ta bani mamaki. Sak komai irin tawa kuma a algazaru?
Kwarai ma kuwa. In kika taba ma wannan tafi ta quality.
Lalle Algazari ya ciri tuta a Najeriya Kano a number 17 Hajj Camp Market.
Auta na cika miki burin ko?
Kwarai Daddy, nan ne burina.
To mu je.
Firdausi.
Na'am, Daddy.
Ki je ki haɗa min kayan fita kunya na lefe na.
An gama, Daddy.
Amal.
Na'am, Daddy.
Ku je ku haɗa kayan da za ku sa na bikina, sannan kuma da kayan sallan ku.
To, Daddy.
Abokina, kai nake jira.
Ni fa gana FMK filin parking. Ba nan bane, Sadiya?
Nan ne mana, Daddy.
Sadiq, kuna ina ne wai?
Ga mu a FMK IBB Way.
Number 9 da 10 gidan Zita bayan Sani Abacha Stadium.
Ranka ya daɗe.
Mustapha, kana ina?
Ga mu a FMK Gwammaja.
Number 1446 ba?
Wai kowa yana FMK. Akwai FMK da yafi wannan ne na Unity Road?
Yallaɓai, duk abin da yake a nan akwai shi a kowane FMK da ke faɗin garin nan ba tare da bambancin farashi ba.
Gurin amarya ya leƙa FMK.
Mero, har yanzu fifitan bai ishe ki ba?
Bai ishe ni ba, kin gaji ne?
A'a. Duk abin da ɗana yake so, ai shi nake so, zan iya kwana ma ina miki.
Gaskiya. Za ki sha zuman ne?
Sha kayan ki, ke kaɗai aka siyo ai.
Kin san Hausawa suna cewa wai ido guba. A cikin ruwa nake ji, ruwa nake so in sha.
Bari in ɗebo miki. Rike.
Ah! Wayo Allah. Ya kike neman ki ji mun ciwo dai a kafa? Me haka dan Allah dan Annabi?
Ban gane na kwaɗa miki kofi a ƙafa ba.
To ba gashi kawai kin ɗauko kin wurga mu a ƙafa ba dan Allah. Kuma wai ina ɗauke da ciki ki kuma kina so ki cuce ni.
Ki karɓi kofi da hannunki sannan ki ce ni na saki kofi na faɗi na jefa miki a ƙafa?
A ce in bijire wa iyayena in zo in yi riskin rayuwa na, amma kuma kina neman ki cutar da ni. To wallahi cikin nan ma sai an zubar da shi, na gaji, ba zan iya ba wallahi.
Me ya faru kuma, Safiya?
Ina yi mata fifita sai ta ce min za ta sha ruwa, sai na tashi na ɗebo mata ruwa. Na miƙa mata kofi a hannunta ta sake shi. Shi ne yanzu ta tashi tana tracing ɗina cewa sai ta zubar da cikin da yake jikinta.
What? Haba, bari in ba ta haƙuri. Ki rinka bin yarinyar nan a hankali fa, abin ka binta a hankali fa. Bi ta a hankali. Assalamu alaikum. Mero? Haba Mero. Daga 'yar magana kuma ɗan abu an yi ɗan samu kuskure shikenan kuma sai ki yanke wannan ƙantameman hukunci haka?
Gaskiya ni na gaji, ba zan iya jure wulakancin da Hajiya take mun a cikin gidan nan ba. Haba, gaskiya ni ba zan iya ba.
To ai kin san dama an ce in ana zaune guri ɗaya makamanci irin wannan dole a saɓa, amma haƙuri ake ma juna idan haka ta faru.
To ni ba zan yi haƙuri ba. Ko da kuwa a ce zan yi haƙuri, wallahi sai dai in ita ta zo ta bani haƙuri da kanta, amma idan bata zo ta bani haƙuri ba ni ba zan iya ba, barin gidan nan zan yi. Ta ya za a yi a ce in bijire wa umarnin mahaifiyata don in faranta mata rai, in saba wa Allah saboda kawai in taimaka mata samu magaji, amma ta rasa abun wulakantawa sai ni? Ba zan iya ba.
Mero, me ka zancen saɓa wa Ubangiji a cikin wannan lamari?
Gaskiya ne mana.
Yanzu ki tashi ki je sai ta baki haƙuri.
Wa, ni ma zan je ta bani haƙuri, ai sai dai ta ɗauko ƙafafunta ta zo nan ta bani haƙuri, ba dai ni in je inda take ba.
Hajiya?
Eh.
To shikenan, wannan mai sauƙi ne. Amma maganar a janye ni ki duba ƙimata. Ko ba ka ba a ban maganar nan.
Idan fa kaga na daina maganar nan to ta taso daga inda take ta zo nan ɗakin ta bani haƙuri, to zan daina zancen wucewa gida. Amma idan bata daina ba ba zan yi ba.
Hakan ma saboda kai ne na raga mata.
To shikenan, ni a duba darajata a janye wannan magana. A duba a yi haƙuri. Kar in sake ji, insha Allah haka ba ta sake faruwa ba. A lallaɓa dai, babu daɗi. Ina zuwa bari in same ta.
Ai wallahi kaɗan ma ta gani inda ni da ita ne a cikin gidan nan.
Safiya, Safiya, a ke kina na ajiye ta ya za ki biye mai shashashan yarinya ke ma ki biye mata ki shashanci tana faɗa faɗa kan irin wannan abubuwan haka? Dan me dan ta jefar miki abu, an jefa mata abu a kafa kuma za ki biye mata haka? Yanzu ta yi fushi, ca take za ta tattara za ta bar gidan nan.
Tafiya za ta yi?
Haka take faɗa mana. Kina tunanin kuma idan har ta ɗauki kafa ta bar gidan nan za ta haifar miki ɗanki ne a wani guri ba a cikin gida ba? Ko ba ma magana haihuwa ba ne, magana ce ta zubar da cikin ai.
Zubar da ciki?
Ƙwarai da gaske.
Bara in je in ba ta haƙuri.
Maza. Akan wani dalili haka?
Yanzu Mero daga yin wannan abin sai ki shigo ɗaki ki zo ki zauna ki ta yin kuka. Ki haƙuri. Insha Allah ba zan ƙara ba. Kuma kin san dai ba da son raina ba ne na miki wannan abin. Tun kafin ki wuce na so in biyo ki in baki haƙuri.
Ai duk da kin bani haƙuri ni gaskiya ba yadda na yi da wannan haƙurin naki ba. Tunda an jima ma ko wata rana za ki iya sake min makamancin haka.
Ki haƙuri to. Insha Allah na miki alƙawari ba zan sake ba.
Shikenan, tunda dai har alƙawari kika yi ba matsala, na haƙura. Amma gaskiya idan ka sake mun haka gaskiya ni zan bar gidan nan. Kuma idan na bar gidan nan sai na zubar da ciki.
Ki haƙuri, ba zai ma kai haka ba insha Allah.
Shikenan.
To alhamdulillah, an ce sulhu alkhairi ne. Kuma mai riki ran lura bai kamata ke da yake ɗauke da juna biyu ya zama da cewa daga 'yan maganganu za ki fushi ba. Hakan zai taɓa lafiyarki da abin da yake cikinki. Mu kuma ta ɓangaren mu za mu yi ƙoƙari na ganin cewa ba mu yi wani abu da zai hasala ki ko ya ɓata miki rai ba. A zauna lafiya, a fahimci juna, a lallaɓa har Allah ya sa ki sauke abin da yake tattare da ki. A yanzu me za ki ci ko kuma mu ba ki guri ki ɗan kwanta ki huta ki bacci?
Wani abinci nake so in ci yanzu?
Abinci? Kina sanar da cewar yanzu in kika ci wannan karo na biyar kenan da kika ci abinci tun daga fitowar rana zuwa yanzu. Assalamu alaikum. Mero? Zan ɗan zauna in ko? Hutawa kike yi?
To ina wani hutu bayan kun haɗa ni da abin da ke hana ni samun sukuni.
To sannu da jigila fa. Sannu da ɗaukan al'amari mai nauyi.
Ba komai.
Mero, albishirinki.
Goro, menene?
Na siya miki ƙaton gida. Idan Allah ya sauke ki lafiya, a can za ki ci gaba da zama.
To, masha Allah. Na gode sosai. Allah ya saka da alheri.
Amma na ga baki farin ciki ba sosai.
A'a, na yi farin ciki mana. Kawai dai da yake akwai abin da ke damuna ne.
Me ke damun ki?
Shi yasa. Kar ka damu, ba komai ba ne. Ya wuce.
A dole in damu. Ai musamman ma da yake ke kina ɗauke da juna biyu, ai ba a son yawan tunani da damuwa a tattare da ke. Gaya mun ko menene in miki maganinsa.
To shikenan na ji. Yanzu zan daina damuwa, kar ka damu, ba komai.
Haka kika ce? To shikenan. Yanzu ki shirya, akwai saƙo da na zo da shi falo. Sai ki duba ki gani.
To shikenan, ba damuwa, ka je, gani nan zuwa.
Yawwa.
Ki kula da kanki ba ki kula min da su. Bari in jira ki a falo. Sai kin fito.
Da ikon Allah, Magaji ɗan Magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Haɗeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Da ɗan Magaji a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.